Hadari ya taru, wuri ya fara duhu. Rashida bata gane hanyar da suka bi suka bullo a wannan ƙauyen ba. Wannan ne na farkon Rashida da ta yi tafiya ita kaɗai. Ta je biki ne a ƙauyen kusa, ita da 'yar jaririyanta a bayan mota. Bebinta Jasmine tana ta kuka a bayan mota. Ita ko Rashida tana ƙoƙari ta ga yadda za ta samu mafita su bar wannan hanyar da ba su gane ba. Mutane suna ta guje-guje a hanya saboda iskan ruwa ta fara hurawa. A cikin guje-gujen nan ne akwai wanda suna tuƙi kamar ba su kallo. Wani mota ya zo kamar zai buga ta, tana ƙoƙari ta kauce, sai gashi ta buga wata mata mai goyo a baya. Kamin Rashida ta san abin da ke faruwa, an jawo ta daga cikin mota an ije ta a ƙasa. Mutane sun taru, daga masu duka sai masu tofa mata miyau da tsawa. Babu wanda ya saurare ta ya ji bayaninta yanda abin ya faru. Gashi ‘yar bebinta a baya tana ta kuka. Bai kai minti 30 ba, kamin ta san abin da ake ciki. A cikin hayaniya, wasu sun sace mata bebi sun gudu cikin mutane. Tana ta kuka tana roka. A cikin mutanen da suka taru, mata ɗaya ne ta tosaya mata, ta roka ta ce a ɗan bar wannan matan, bari a kai ta gefe, za a san yadda za a yi. Kun san ita ba kuwa ce, bata san kan nan garin ba, kar mu kashe ta, don Allah ku yi haƙuri. Buskan Dare wata ƙauye ne da har 'yan gwamnati suna tsoro su shiga. Ba a gama da su lafiya. Duk wanda ya sa kafan shi a wannan ƙauyen, kamun ka fita, sai ka san inda dare ya maka. Mutanen ƙauyen an san su da rigima da neman bala'i. Mugaye sun cika wannan ƙauyen, musamman in ba su san ka ba ko kai ba ɗan ƙauyen su ba ne, sai sun nuna maka shege. Saboda dalilin nan mutane da yawa ba sa zuwa wannan ƙauyen, kuma su ma 'yan Buskan Daren ba sa fita su hadu da mutane ta cikin birni. Matan da ta ɗauki Rashida ta kai ta gidanta, ta ba ta ruwa, ta share ta, ta ce mata ta yi haƙuri. Ta ce mata yanzu kawai abin da za ta yi shine ta nemi hanya ta tafi gida. In ta ce za ta tsaya neman motanta da 'yar bebinta, za a iya kashe ta. Ita ta san 'yan garin nan, kuma ita take bata wannan shauran. Rashida ta yi ta kuka, amma ya za ta yi da ranta? Haka nan ta koma gida, ta je ta same mai gidanta, ta bayyana mishi duka abin da ya faru, yanda ta ɓata hanya har ta samo kanta a Buskan Dare. Gashi nan sun ƙwace mata mota, sun ƙwace masu jaririyarsu Jasmine. Suka je wurin 'yan polisawa, amma me za a ce? 'Yan polisawan suka sa su cika wannan takardan, su cika wannan rekod, amma 'yan polisawan nan ko su ma suna tsoron Buskan Dare. A cikin 'yan polisawan ma wasu sun ce mata ta gode wa Allah ta ma fito da rai, saboda 'yan ƙauyen nan ba su sake da dabbobin daji ba. Rashida dai da mijinta ba su huta ba, aka hada su da wasu cewa za a taimake su su ga yadda za a samo masu bebinsu Jasmine ta dawo masu. Shekaru da yawa sun wuce, amma duka ƙoƙarinsu sun kasa su samo 'yarsu ta dawo masu. A cikin ƙoƙarin nan ne Rashida ta rasa mai gidanta a Buskan Dare a wani lokaci da suka je shi da wasu aka kama su aka kashe. Wata rana sai ga wata mata ta zo ganin Rashida, ta ce mata ta san inda 'yarta take, kuma ta san 'yarta ce. Ana ganin matan an san Rashida ce ta haife ta. Rashida da ta sha ta sadakar da neman 'yarta sai ta fashe da kuka. Sai matan ta ci gaba da bayani. Amma kin san 'yarki Jasmine? Ita ce ta aure babban mutumin Buskan Dare. Akwai hanyar da za mu iya yi in taimaka maki, ki samu daman ganin 'yarki kuma. Za mu iya zuwa kamar kina neman aiki. Kin gane, irin aikin gida. Kilan ta hanyar nan yanzu za ki samu ganin 'yarki. A hankali wani rana kilan ki samu dama Ki faɗa mata ai ke ce uwarta. A lokacin Rashida duk abin da aka ce ta yi, za ta yi, saboda tana so ta sake ganin 'yarta. Matan ta jawo mata kunni cewa idan sun je, kar ta nuna kamar ta san Jasmine, kar ta nuna kamar ita ce uwarta. Kawai su je kamar su suna neman aiki, duk abin da take da shi a zuciya ta jimre ta ɗaure. Matan ta kai Rashida gidan Jasmine. Babban gida ne sosai, da shike su ne masu kuɗin ƙauyen. Rashida na ganin Jasmine sai hawaye ya taru mata a ido. Amma ta tuna maganan da suka yi da matan da ta ce mata ta yi ƙoƙari kar ta nuna cewa ta ma san su. Suka zauna a kasa kamar yadda sauran mutane suka zauna. Sai ga Jasmine ta shigo. Ta kalle su. "Ke ce sabuwar mai aikin da aka kawo? In ji dai kin iya kula da yara." Rashida ta yi mata alkawali cewa kar ta damu, za ta yi duk abin da ta ce ta yi kuma za ta ji daɗin aikinta. Ba da dadewa da Rashida ta fara aiki ba, sai bebin Jasmine ta fara rashin lafiya. Sun je duka asibitin da za su iya zuwa, amma duk abin da aka yi ba abin da ya faru. An kira masu maganin ƙauyen har da wasu daga wasu garuruka, amma duka abubuwan da aka yi duk bebin nan bata samu sauƙi ba. Gashi ita ce 'yarsu na farko, ba sa so su rasa ta. Sai mijin Jasmine ya yi alkawali cewa duk wanda zai iya taimaka a warkar masu da 'yarsu, duk abin da mutum ke nema, zai yi ƙoƙari ya ga ya cika alkawalin nan. A lokacin ne Rashida ta tuna, ai ko lokacin da ta haifa Jasmine sabo, Jasmine ta taba wani rashin lafiya da sun kasa gane menene, sai ta zama jazir kuma ta yi ta kuka, ba ta ci ba ta sha, ba ta iya bacci. Sai mamanta ta bata shawara a lokacin, ta ce ta yanka yatsanta don jini da zai fito sai ta shafa a kan 'yarta. Abin da ta yi da ta cice 'yarta kenan. A tunanin Rashida, wannan zai bata dama ta samu ta taimake su kuma sai ta ce masu abin da take so. Da Rashida ta ce masu za ta iya taimaki 'yarsu ta warkar da ita, sai kowa ya juya ya kalle ta, aka fashe da dariya. "Ke mai aiki, me kika sani? Kawai ki fuskanci aikinki. Tunda har 'yan asibiti, 'yan magunguna kowa ya kasa sai ke? Kar ki bar alkawali da abin da oga ya ce zai ba da ya rude ki." Babu wanda ya yarda da Rashida. Amma ita ko Jasmine, ita kawai tana so ta ga 'yarta ta warke. Sai ta ce, "To babu komai, mun baki dama ki nuna mana abin da za ki ki warkar da 'yarmu." Sai Rashida ta ce a samo mata sabon reza. Kowa ana ta ɗan gunaguni ana kallo. Aka kawo rezan, sai Rashida ta ɗaga yatsanta guda ɗaya, ta yanke ta bakin. Da jini ya fito, sai ta shafa a kan 'yar jaririn. Aka fara ihu da hayaniya, sai ta ce musu kar su damu, su sa bebin ta yi bacci. In Allah ya yarda, washe gari za su ga bambanci, bebinsu za ta samu sauƙi. Maganan nan ya bazu a buskan dare. Mutane ana ta dariya, ana ta gulma, ana jira a gan abin da zai faru. Washe gari da sassafe ga mutane sun taru a gaban gidan su Jasmine, ana so a gan ikon Allah, ko da gaske Rashidan ta samu ta warkar da yarinya. Wasu masu aikin ma sun ce ma Rashida in ta san abin da ya yi mata kyau, ta kwashe kayan da fata gudu, saboda in har yarinyar nan bata warke ba, oga fa bai wasa da kowa, har kashe ta za iya yi. Shi ne an fi tsoro fa a wannan ƙauyen. Buskan dare kana jin sunan oga, ka san ba mai wasa ba ne. Amma duk maganganun da suke yi ko a jikin Rashida, ita zuciyanta ya faɗa mata wannan abun zai yi aiki. Suna nan suna cikin gaddama, sai gashi nan aka buga kararrawa. Duka masu aikin da wasu mutane daga garin aka taru a fadan boss. Jasmine ta fito, tana riƙe 'yar jaririnta a hannu. Shi kuma boss sai ya gyara muryan shi. A lokacin ko Rashida da ta ce ba ta jin tsoro, ta tabbata Abin da ta yi zai yi aiki, amma sai ta ji gabanta na bugawa da ƙarfi. Aka ce Rashida ta fito ta tsaya a gaban kowa, jikinta na nan yana rawa. Mutane suna nan suna ƙananan maganganu, ana miƙa yatsotsi. Sai ya ce ta durkusa a gwiwanta. A lokacin Rashida ta san nata ya ƙare, me ta sa kanta a ciki. Tana cikin su tunanin nan, sai boss ya ce, "Muna so mu nuna miki godiya, kin cice 'yarmu. Mun tashi yau mun ga komai ya warware, ta warke, har tana ɗan wasa da dariya." Yana faɗa haka sai Rashida ta fashe da kuka. Duka tsoronta yanzu ya dawo farin ciki. Mutane suka fara tafi. Ana yabanta. Sai boss ya sa hannun shi a kanta. Ya ce yanda ya yi alkawali, kuma yau zai cika. Duk abin da take so ta fada mashi zai yi mata. Sai Rashida ta share hawayenta, ta juye ta kalla Jasmine. Ta ce, "Abu ɗaya kawai nike so a rayuwata. Ba kuɗi nike so ba, ba na son ko dukiyanka guda ɗaya. Kawai yau ina so in samu dama in fada ma Jasmine, wai ni ce uwarta, ni na haife ta. Kuma ina kaunanta sosai. Shekaru da yawa na yi ta ƙoƙari in samu ganinta kuma in samu in zo kusa da ita. Amma sai yau gashi Allah ya kawo ranan nan." Kowa a wurin ya yi mamaki. Ita ma Jasmine ɗin ta kalle mai aikin. "Wannan maganan da kike faɗa." Sai boss ya ce, "Ya kike so mu yadda da wannan maganan ki?" Sai Rashida ta ce, "A bayan Jasmine akwai wani babban bakin tabo, ko ni ma ina da shi. Kuma a lokacin da na haife ta, na ja mata zane guda uku a bayan wuyanta. Ko ni ma na ja ma kai na zane guda ukun nan. In ba ku yarda da ni ba, ku je ku duba, sai ku duba nawa, sai ku gane abin da nake fada muku." Jasmine na jin maganan nan sai ta faɗi a gwiwanta, ta fashe da kuka. "Mama, ashe ke ce?" Suka runguma juna. Aka shigar da Rashida cikin fada. Boss yana so ya ji duka labarin yadda aka yi har ta rasa Jasmine, har ga aka zo har yau. Hakanan a lokacin Rashida da Jasmine suka ci gaba rayuwansu a matsayin mama da 'ya. Rashida ta daina aikin gida, ta zauna da su a wannan fadan a buskan dare. A duniyan nan babu ƙauna da ya fi na uwa. Uwa za ta iya shiga rami, za ta iya yin kowace abu saboda ta taimake 'yarta ko ta nuna ƙauna. Na gode muku da kuka saurare ni har ƙarshen labarin nan. Ku yi ƙoƙari ku yi commenting, ku yi liking, ku kunna notification bell ɗinku idan sabon labari ta sauko ku samu daman ji. Muna da labarai masu daɗi. Wayanda ba su yi subscribing ba, ku yi ƙoƙari ku yi subscribing. Su kuma subscribers ina so ku san ina kaunan ku sosai. Na gode kuma ina godiya a kowace lokaci. Na gode. Thank you. Thank you. Bye.